Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Hassana Salisu Abubakar daga nan sashen lura da kafafen intanet na rukunin tashoshin Freedom Radio. Wato daga nan ne muke wallafa muku bayanai a babban shafinmu, wato freedomradionig.com da kuma dalafmkano.com, da kuma shafukanmu na dandalin sada zumunta na Facebook, Twitter da kuma Instagram da ma dandalin YouTube.
Ko da yaushe ana aiki ne a tsakani da juna, wato kowa da kowa yana ba da gudunmuwarsa ƙwarai da gaske. Ana yin aiki tare domin ganin cewa an gudu tare an tsira tare.
A duk sanda muka samu labari, mukan yi masa wani bin diddigi, ko in ce bin kwakwafi, domin tabbatar da sahihancinsa. Labarin nan na hoto ne ko kuma na bidiyo ko kuma rahotanni ne ma aka aiko mana. Sannan mukan fifita labarin da muka samu daga wakilanmu game da sauran labaran da za mu samu daga sauran kafafen yaɗa labarai.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Wannan ne ofishinmu da muke turo muku da labarai daga shafinmu na intanet na Dala FM. Sannan kuma mukan aiko muku da labarai a shafinmu na Twitter, WhatsApp, Instagram da kuma YouTube. Tabbas cutar coronavirus, wanda aka fi sani da COVID-19, cuta ce ta zahiri, kuma a guje ta, a bi umarnin malamai da shugabanni da kuma sarakunan gargajiya. Iyaye ya kamata a kula sosai, a kula da takatsantsan a 'ya'ya, sannan kuma da yawan cunkoso a duk inda ake a rage shi.
Yayin da ake fama da wannan cuta ta coronavirus ko COVID-19 a duniya baki ɗaya da kuma ma nan ƙasashen Afirka har nan Najeriya. A don haka muka mayar da hankali wajen amfani da kafafenmu domin wayar da kan al'umma irin sharɗa ko matakan da masana kiwon lafiya suka bayar wajen kare kai daga cutar, wato ita COVID-19. A don haka muke ba da shawara ga masu kallon mu su bi wannan matakan domin kare kansu daga kamuwa da wannan cuta ta COVID-19.
Wannan sashe yanzu haka ya mai da hankali ne wajen wallafa muku rahotanni da labarai na ɓangaren da suka shafi bidiyo da hotuna. Saɓanin yadda aka saba a da, ana yi ne kawai sai dai ku ji rahotannin kai tsaye ta rediyo. Yanzu haka kuwa za ku kalle su ta bidiyo kuma za ku kalli hotuna tare da wasu shirye-shirye na musamman da mukan iya kawo muku su kai tsaye ta shafukanmu na intanet.
Daga nan ne muke wallafa muku dukkan shirye-shiryenmu da kuma labaran da muke wallafawa a shafinmu na Dala FM. Sannan kuma Dala FM tana jan hankalin al'umma cewar su jaddada wanke hannuwansu yayin da suka yi mu'amala da al'umma ko kuma suka shiga wani cunkoso domin kaucewa kamuwa da ita wannan cuta ta coronavirus.
Masu kallon mu, kamar da kuka sani, cutar corona gaskiya ce. A don haka da ni da kai da shi da ita, mu ɗauki shawarar likitoci da suke bayarwa na kare kanmu daga kamuwa da wannan cuta. Allah ya mana maganinta gabaki ɗaya.
Sannan mukan kalli kowane labari cewa wanne ya dace mu saka a Facebook, ko kuma a wane salo ya kamata mu ɗauka mu sa a can, wanne ya kamata mu saka a sauran shafukanmu, wannan ya kamata ya tafi YouTube, wannan ya kamata ya tafi Instagram da sauransu. Duka bayan mun tattauna a tsakaninmu, muka rarraba kowanne zuwa inda ya kamata.
A saboda haka muna ƙara janyo hankalinku ku ci gaba da bibiyar shafukanmu na intanet da na sada zumunta, Facebook, Instagram da kuma dandalin YouTube.